Cutar da kai, babi na 79. Bismillahir Rahmanir Rahim. A daren ranar aka sallami Muradi daga asibiti, dukkaninsu suna zaune a falo har Afra suna jiran Kisna ta faɗa musu wanda ya kai ta asibiti zubar da ciki, kamar yadda ta yi wa Anti Ummi alkawari idan sun dawo gida za ta faɗa, don haka yanzu ita suke jira. Gaba ɗaya zuba mata ido suka yi ta faɗa musu gaskiya. Mutsu-mutsu ta fara yi ita kaɗai, zuciyarta na rawa, yayin da gaba ɗaya zuciyar Afra ta tsinke. Ta tsira Kisna ido tana gargaɗinta. Idanun Kisna ya fara cika da ruwan hawaye, ba ta son faɗa wanda ya sa ta saboda gudun saka rayuwar Afra cikin tashin hankali. Samir ya miƙe tsaye, nan take jikinta ya kama rawa. Wallahi idan baki yi magana ba sai na miki abin da zaki gwammaci mutuwa da rayuwa. Hakuri take bashi amma ya ki sauraron ta. Gaba ɗaya yanayin sa ya ɗaga mata hankali, zuciyarta ta kasa samun natsuwa, sai famar rera kuka take yi, kai ka ce da gaske har cikin zuciyarta ta yi nadama. Gyaran murya ya ba da masu yi, kana ya ce, duk ku daina wahalar da kanku don ba za ta faɗa muku wanda ya kai ta ba, amma ni na san wanda ya kai ta. Nan take ƙirjin Afra da na Kisna ya buga lokaci ɗaya. Zufa ta shiga karyo musu, suka mai da idanuwan shi kan shi. Suna kallon sa, shi ma su din yake kallo cike da tsana mara iyaka, kafin daga baya ya ci gaba da magana. Ba kowa bace face Afra, ita ce magajiyar da ta kai ta, ko ƙarya na yi miki da ke kike wani zazzara ido? Ya karasa maganar yana tsara Afra da idanuwansa da suka cike da tsantsar damuwa da bakin cikin abin da ta aikata. Gaba ɗaya mutanen da ke zaune a gurin suka zuba mata ido cikin al'ajabi wannan abu, musamman Momi. Kin yi shiru kina kallo, ko ba ke bace? Idan ba ke bace, a ina kika kwana shekaran jiya? Baki kwana a gida ba, haka zalika Kisna bata kwana a gida ba. Kin ga ko duk yadda aka yi kuna tare. Ya karasa maganar yana furzar da numfashi. Daɗi ya ce, a wannan ba hujja ba ne. To ta kare kanta Daɗi idan ba ta da sanya hannu. Ya sake tsare ta da ido. Shiru Afra ta yi tana rawar jiki. Kallo ɗaya zaka mata ka fahimci tana da sanya hannu dumu-dumu. A matuƙar fusace yaya da masu kai hannu ya damƙi makoshinta. Ki faɗa min gaskiya kafin na aika ki lahira. Zan faɗa. Ina jin ki. Dan yanzu lokacin ɓoye-ɓoye ya wuce, gaskiya kawai ake buƙata. Ganin da gaske idan bata faɗa ba zai aika ta lahira kamar yadda ya faɗa ya sa ta fara gyaɗa masa kai alamun ita ce. Daɗi ya miƙe da kanshi yana bashi umarnin ya sakar mata wuya, amma ina ran maza ya ɓaci, ya ƙi saki har sai da ta ce da sanya hannu na, sannan ya sakar mata makogaro yana yarfa mata wani gigitaccen mari wanda ya sa jin ta ya ɗauke. Ta sa hannuwanta duka ta rufe fuskarta da shi tana wani irin kuka, tana mai tattare da tsananin jin kunya. Daɗi da yaya da masu suka koma mazaunin. Samir ya tsira Afra idanuwan shi, ta kasa magana, kawai yana mamakin ƙarfin halinta. Muradi ya tsuke bakinsa, zuciyarsa na rawa, kana ya fara magana a hankali. Daman na yi tunanin haka, na san babu wanda zai ba da wannan gudunmuwar sai ke. Wallahi na san Kisna bata san yadda za ta zubar min da ciki ba sai da goyon bayan ki. Shi ta tun sanda na san da cikin na hana ta zuwa gidana. Dan na san babu komai a zuciyarta sai mungun nufi a kaina. Me na miki Afra? Daga kin ce kina so na da auren ki na ki amincewa shine zaki cutar da ni da yarana da ba su ji ba ba su gani ba. Nan take Afra ta sun koyar da kanta ƙasa saboda idanuwan da suka yi ca a kanta. Ga ta nan Daɗi, da aurenta take bibiyar rayuwata, wai tana suna. Na faɗa mata ba na son ta, ta nemi mu dinga keɓewa da ita za ta mallaka min kanta, shi ma na ƙi yarda don na san addinin mu ya hana haka. Uwa uba ɗan uwana ba zan iya cin amanarsa ba. Amma ta ki, na sha ba ta tsoron akan zan faɗa muku, amma ta nuna ba ta jin tsoron kowa na faɗa mawa. Duk wanda zan faɗa mawa, tun muna yin magana ni da ita har ta fara bayyanawa. Ta sha zuwa ɗakina don biyan buƙatar ta, Allah bai ba ta sa'a ba. Na tsira daga tarkonta, ta so tsindima cikin alfashi, Allah na kubatar da ni. Sau tari idan takaici ya kama ni na sha wanka mata mari, sai dai ba ta rama, sai ta yi dariya, washe gari haka za ta sake dawo min. Yana kaiwa nan ya runtse idanuwansa tare da jingina bayansa da kujera yana cewa, wallahi duk ita ce ke gurɓata tunanin Kisna a kaina, don Kisna bata san yadda za ta zubar da ciki ba. Da kuwa ta san da tun yana wata 3 da ta san da shi za ta zubar da shi, amma babu komai, na kai ƙarar ki wurin Allah Afra. Abin da kika man Allah yi miki. Daɗi yi ta kallon Muradi, ko da kuskure bai taɓa sanar masa ba ko nuna masa. Lalle wannan yaro yana da zurfin ciki. Yayi gyaran murya yana duban Afra ya ce, amma Afra kin yi wauta da yarinta. Komai kai tsaye in ce kin yi hauka, ta yaya zaki aikata wannan aika-aika na tsawon lokaci da aurenki? Mami ta ce, gaskiya yau na yarda Afra baki da hankali kuma baki a ƙaunar ta kuma baki ɗauke ni a matsayin uwarki ba kamar yadda na ɗauke ki. Cikin muryar kuka ta ce, don girman Allah ku yi haƙuri, wallahi na yi nadama. Tun sanda na ɗaura idanuwa na akan yaran nan, kuma ita Kisna da kanta ta takura min akan lallai a zubar da cikin. Ga ta nan Momi, ki tambaye ta. Zancen banza kenan, in ji Momi cikin ɓacin rai, sannan ta ci gaba da cewa, yadda kika cutar da ni Allah ya saka min, yadda kika dinga sanadiyar ɗaga min hankali ke ma Allah ya ɗaga miki. Ina ba wa yarinya ta tarbiyya kina warware mu. Sai lokacin ya yabi da masu yayi magana, idanuwan shi na kanta. Afra, tunda na aure ki daidai da rana ɗaya ban san me daɗin aure ba.
Haka zalika kin hana yar uwata zaman aure mai daɗi saboda wani burinki. Tuntuni na fahimci zuciyarki na gurin wani, sai dai ban ɗauka muradi ba ne. Na sha sanar miki tare da jan kunne. Ki guji ranar da haƙƙinsa zai kama ki, sai gashi kamuwar ta zo miki ta hanyar soyayya mai zafi. Kin sani ina ta fama da matsalar tunanin wanda yake so don kawai na haƙura na bar masa ke. Ashe wai muradi ne. A hankali Masu ya kalli Daɗi da Momi yana cewa, ku yi haƙuri ku yafe min akan hukuncin da zan ɗauka akan Afra. Dan daga yanzu ba zan ci gaba da zama da Afra ba a matsayin matata, na sake ta saki biyu. Wani irin ɗagowa ta yi a gigice tana duban sa. A tun san da ya fara maganar bata ɗago idanuwanta da ke cike tab da ƙwalla ba sai da ta ji kalmar saki biyu. Saki uku na so na miki akan matakin da zan ɗauka akan ki, sai dai gujewa fitinar zamani ya sa na biyu. Dadi ya ja numfashi ya kasa cewa komai. Cikin rawar jiki Afra ta durƙusa a gaban Yaya da Masi, don girman Allah ka yi haƙuri ka yafe mu. Wallahi na yi da dama, ba zan sake ba, don Allah ka janye furucin saki. Momi da Daɗi, ku bashi haƙuri, wallahi na canza kuma ina son shi, ku ce ya janye sakin da ya yi min. Ta kamo kafafuwan Momi tana wani irin kuka tana roƙonta don ta sanya baki. Momi ta janye kafafuwanta cikin tsananin zafin rai. Ke min rai Momi, ke min afuwa, na san baki cancanci haka daga gare ni ba. Na yi kuskure kuma insha Allahu zan canza. Ta miƙe ta isa gaban Anti Ummi. Anti Ummi, ki ce masa yayi haƙuri, wallahi ba zan sake ba, na san na daɗe ina masa ba daidai ba, yana haƙuri. Anti Ummi ta kawar da fuskar ta gefe tana cewa, wallahi kin bani mamaki Afra. A gaskiya dama duk Afra kin na da laifi, saboda duk abin da Kisna take ke ce kike koya mata. Ita kuma da yake rashin wawa ya aure ta, ta hau ta zauna tana biye miki. Wallahi a halin yanzu na fi jin haushin ki akan Kisna, ki tafi kawai tunda yaya da masu ya sake ki. A gigice ta koma gurin Mufida. Mufida, ki taimake ni ki ce yaya ya haƙuri ya yafe min, na tuba. Wallahi na tuba. Zahara, ke ma ba za ki bashi haƙuri ba? Ni fa jinin ku ce, kar ku juya min baya. Yan uwana, ku taimake ni ku taya ni bashi haƙuri. Ta karasa maganar tana kuka. Tun da yaya da masu ya zartar da hukuncin, jikinsa ya ɗauki zafi, wani irin zazzafan zazzaɓi ya rufe sa. Nan so yana son Afra tamkar rayuwarsa, amma ba zai iya ci gaba da zama da ita ba, gara ya ƙara rayuwarsa haka akan ya ci gaba da rayuwa da ita. Cikin tsananin tashin hankali ta dawo gurin Momi. Ki yafe min Momi, na san ke mai yawan afuwa ce. Momi ta miƙe tsaye ta kamo hannunta, bata tsaya ko ina ba sai a haraban gidan, ta yi cilli da hannunta. Daga yau ni ba uwarki bace, kar ki ƙara kira na da uwarki, sannan sanuwa kina min laifi ina yafe miki, ko bana yafe miki idan kin roƙe ni. Cikin kuka Afra ta girgiza mata kai tana juya mata hannu. Daga yau kin bar gidan nan har abada, kin bar ahali na har duniya ta naɗe. Ba ke ba wa da masu, muddin ni ce na kawo su duniya, ya bar ki kamar yadda ya bar shan nono na. Dan haka ki je can ki karata da mungun halinki. Tana gan faɗar haka ta juya cikin ɓacin rai ta nufi falo, inda har lokacin ki suna ke kuka tausayin kanta da na anta Afra. Kin ga ƙarshen Afra ko? Ki jira naki sakamakon, nata ma yayi kyau. Ta shige ɗaki ta bar kowa da jimami. Daɗi ya tashi ya nufi haraban gidan inda ya iske Afra durƙushe tana riskar kuka, ya riko hannunta ya sanya ta a motarsa, da kanshi ya tuka su zuwa gidan Hajiya Aisha. Ya jiya mata duk abin da ya faru, sannan ya ce baya son kowa ya san zancen. Zuciyar Hajiya ta shiga ruɗani. Yanzu dai ta ci gaba da zama a nan har zuwa sanda zukata za su samu salama. Don kowa ya ɗauki fushi da ita. Zan san yadda na yi ba da masu ya maida ta ɗakinta. Ba zan so zumunci na da ɗan uwana ya samu tangarɗa ba. Hakan ma da kai yayi daidai. Allah ya taimaka ya yi wa rayuwarka albarka. Amin Hajiya, ni zan wuce. Suka yi sallama yana fita Hajiya ta shiga zuba Afra ruwan bala'i. Daman ƙarshen mai mugun hali irin naki kenan, kina zaman zaman ki da mijinki mai son ki kika tsunduma kanki cikin wahala. Ko da yake haƙƙin fa ai ba zai bar ki ba. Ranar kowa ka kalla a gidan Momi tamkar mara lafiya ne. Kwana ɗaya kwana biyu Daɗi na jiran Muradi ya zo masa da takardar Kisna. Amma shiru, gashi har lokacin tana gida bai ce komai ba, ya dai zuba masa ido. Ina jiran ya ga matakin da zai ɗauka don baya son ya shiga haƙƙinsa. Duk hukuncin da ya yanke ba zai yi fushi ba. Yayin da Yaya Badamasi ke kwance yana jinyar kansa har tsawon sati 2 baya zuwa ko ina. Da wani yammacin ranar Lahadi Momi ta same shi a gidansa, yana ganin ta ya miƙe zaune yana ɗaukar jallabiyar sa ya zira. Yana cewa, sannu da zuwa Momi. Ta ce, yawa, ya jikin naka? Alhamdulillah. Momi ta samu guri ta zauna tana duban sa. Duk ya rame yayi dogon wuya, sai da ta numfasa sannan ta fara magana a natse cike da jan hankali. Dole na san akwai tashin hankali a gabanmu, saboda na san yadda kake mugun san Afra a rayuwarka. Amma idan ka yi haƙuri da sannu sai komai ya wuce. Allah ya yi mana maganin abin da ke damun mu. Allah ya baka wacce ta fita. A hankali ta dinga kwantar masa da hankali akan kada ya samu damuwa. Bayan ta dawo ɓangaren ta, ta iske Muradi da Samar, shi ma kallo ɗaya zaka masa kasan yana cikin tashin hankali. Ta zauna, shi kuma ya dawo gaban ta ya zauna, idanuwan shi suka cicciko da hawaye ganin yadda ya sanya ta gaba da kuka. Shi ta shiga rarrashin sa don ta san abin da yake buƙata kenan daga gare ta. Ta ɗaura hannunta saman kanshi tana shafa a hankali, shi kuma Ya kifa kanshi bisa kafafuwan nata yana wani irin kuka har ya sa Momi zubar da hawaye. Samir kallonsa kawai yake kamar ya zubar masa da hawaye. Dan ba shakka Allah ya jarabce sa da son Kisna sau masa wani wanda ake cewa koshin wahala. Sai guraren yamma ya koma gida. Gidan ya yi masa faɗi, ya rasa abin da ke damunsa, baya iya bacci, don haka kullum yana gidan Momi. Ita kuma tana aikin rarrashi. Ya kalli Momi ya ce, "Momi, na rasa da wacce kalma zan yi amfani da ita gurin gode miki. Sai dai na ce Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi, ya tsare bayanki daga banki, ya ci kan iyayenki. Momi, Allah ya yi miki sakayya da aljanna Firdaus." Momi ta ce, "Amin ɗana, na gode da addu'ar ka, kai ma Allah ya yi maka damuwarka, ka tsananta addu'a kaji. Kuma har yanzu ƙofar a buɗe take, idan ka gaji da halin Kisina kar ka duba darajar mu, ka sauwaƙe mata, ka huta kamar yadda Badamasi ya yi wa Afra, ya da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda." Muradi ya yi murmushi kawai yana ciza lips ɗinsa don baya jin zai iya sakin Kisina don ra'ayinsa, ko babu komai za ta ci gaba da cin darajar iyayenta a wurinsa. Rayuwar gidan fa ta fara gwandarar Kisina, kowa baya son ganin ta, babu wanda ke shiga tsabgar ta, musamman Daɗi da Momi. Ta lura sun fi kowa tsanarta, da zarar ta fito falon haka Momi za ta yi ta zaginta tana hantararta. Sabanin Zai da ke ɗauke da cikin ta ɗan wata 2, kowa na nuna son ta a fili. Ita kuma ta rasa soyayyar mahaifi da mahaifiyarta a dalilin kangin soyayyar da ta tsunduma kanta, wanda har lokacin bata ji zuciyarta ta rusuna akan son da take wa Musa ba, wanda shi a lokacin ya fidda tsammanin samun ta dan babu hanyar haɗuwa, waya ma ko ya kira layin ta bai samu. Yadda take a takura a gida haka Afra take, kullum sai Gireni ta zage ta fes. Ga tsangwamanta da take, duk da Daɗi ya ce kar ta faɗa, amma da ta faɗa don gaban kowa cima Afra mutunci take. Tun abin ban ta faru Muradi ya tsananta addu'a, ya dage da kaiwa Allah kukansa babu dare babu rana. To babu laifi zuciyarsa ta yi sanyi sosai da abin da Kisina ta yi masa, don haka ya fara tunanin dawo da ita. Da fari Habib da Jahid ya nema akan dawo da Kisina, don ya san ko ya nemi shawarar Samir shawara ɗaya zai ba shi, rabu da ita. Bayan sun gama jin bayanin sa jiki a sanye suka ci gaba da kallon sa, wanda kallon su kawai zai sa ka fahimci ba su yi farin ciki da maganarsa ba. "Me yasa ba za ka rabu da yarinyar nan ba tunda ta nuna ba ta ƙaunar ka?" Jahid ya yi ƙarfin halin faɗar haka, yana mutuwar santa ne shi yasa, an ji cewar Habib. Muradi ya yi sauran kallon su, ƙirjinsa na doka. "Ku tsaya ku fahimce ni, ba wai ina son Kisina ba ne. Akwai abin da nake dubawa ne." "Kar dai ka ce darajar iyayenta kake dubawa. To ai su ma sun baka zaɓi, ka je kawai ka maida ta tunda ka zame maka jaraba. Wallahi a ce ni ta yi wa abin da ta yi, na bar ta har abada tunda ba lu'ulu'u ba ce." Nan suka hau kan shi, ya rasa me zai ce masu tunda ya san gaskiya suke faɗa masa. Can ya ce, "Ku taimake ni, ku bani shawara, ku bani shawara. Kun ga iyayenta sun min komai, wallahi ban san da me zan saka musu da shi ba illa riƙe igiyar aurenta. Ku bani shawara, ya zan yi? Kuma me zan yi ta so ni idan na mayar da ita mu zauna lafiya, ta so ni kamar yadda take son wannan yaron?" "Ka ji ba?" Jahid ya faɗa yana nuna Muradi. "Ka ji abin da yake faɗa, wato dai hasashen mu ya tabbata. Wallahi son ta yake. Wallahi ban san wani irin zuciya gare ka ba Muradi. Idan an ganka namiji sak, amma akan wannan matar taka ka dawo zero. Ku yarda kuma ku amince ba na son ta. Dan me zan so ta tunda ita ba ta so na?" "Kaga, tunda kana buƙatar dawo da ita ka dawo da ita, Allah ya karkato maka da hankalinta." Muradi ya tsira musu ido yana duban su. "Wallahi har ga Allah ka dawo da matarka, shawara me zaka mata ta soka kamar yadda take son yaron can shine ban san me zan ce ba." Kai fa Jahid ya kalli inda yake, wanda shi tuni ya fidda kanshi a maganar su. Ina kallon su Yemin Ful yana tausayawa Muradi. "Babu abin da zan iya cewa for now. Shikenan Habib, nagode." Ya miƙa masa hannu suka yi sallama, sannan ya bar gurin cike da tausayawa suka bi shi da kallo har ya shiga mota. Mummy na zaune a ɗakin ta, shigo ya samu guri ya zauna, sannan ya gaishe ta cike da girmamawa, cike da sakin fuska ta amsa. Ya daɗe zaune yana tunanin yadda zai mata maganar komawar Kisina. Ita ma zuba tagumi ta yi cikin zannami tana kallon sa. Gabanta na faɗuwa don bata san da me ya zo mata ba. Mai da Kisina ɗakin ta ko kuma kawo mata takardar sakin ta, wanda har ga Allah ba za ta so faruwar haka ba. Allah ya sani da fari ta ki auren sa, amma kuma a yanzu ba ta son su rabu, tana ƙaunar Muradi kamar ita ce ta haife shi. Musamman yanzu. "Menene damuwar ka ɗana? Ka ta sani gaba ka kasa cewa komai, ka faɗa min dan baka da wata uwar da tafi ni." A hankali Muradi ya sun koyar da idanuwan shi daga cikin namomi. Karo na farko da ya ji wani irin matsananciyar kunyarta. Kusan sai da ya ɗauki wasu mintuna sannan ya ce, "Am akan," sai kuma ya yi shiru ya kasa ƙarasa. "Ina jin ka, akan me?" "Akan komawar Kisina, na ce za ta koma yau ko gobe." Wannan nauyin ajiyar zuciya Momi ta sauke tana godiya ga Allah da ba takardar saki ya kawo mata ba, don ta san da hakan ce ta faru wallahi zuciyarta ce za ta buga. "Alhamdulillahi," ta furta a fili, wanda ya sa Muradi ɗagowa ya zuba mata ido. "Hakan ya yi miki daɗi ko Momi?"
Maganar sai sa ta fahimci a fili ta yi maganar kenan dai momi na son zamansa da Kisna. Kawai dai tana cewa ya rabu da ita ne don tana tsananin son shi kuma ba ta son abin da zai cutar da shi. Lallai da ya saki Kisna da ya kuntata mahaifiyarsa. Allah ya yi maka albarka Aliyu, Allah ya kawo maka ƙarshen wannan wahalar. Idan rayuwa da Kisna alkhairi ne a rayuwarka da addininka, Allah ya karkato da hankalinka gare ka. Idan ba alkhairi ba ne, Allah ya raba ku cikin sauƙi ya haɗa ka da rabanka mafi alkhairi. Amin momi, Allah ya ƙara miki lafiya. Amin, ta amsa cike da farin ciki. Bari na je na same ta mu wuce kawai. Jiki a sanye momi ta ce to. Kai tsaye ɗakin da ya san take yi nufa, tana kwance a lokacin bacci ya daɗe da ɗaukar ta, ya zauna a gefen gadon yana kallon ta da kyakkyawar fuskar ta ta rame sosai. Sai dai kyan tana nan bai je ko ina ba. Ya ji kamar ya kwanta a gefen ta ya rungume ta a jikinsa. Amma ya kasa don babu wannan damar a tsakaninsu yanzu. Wannan damar ta wuce ta har abada. A hankali ya fara tashin ta. Kisna ta motsa ba tare da ta buɗe idanuwanta ba, ta sauke numfashi tare da ɗaura hannunta ɗaya akan cinyarsa. Ta ci gaba da baccinta. Ke ki tashi mana, yi maganar yana ɗan marin kumatunta. Firgigit ta farka cikin mayan bacci tana mutsuka idanuwanta kafin daga baya ta buɗe space a kansa. Ya sharwan da ta sanya shi a cikin ƙwayar idanuwanta. Ki tashi mu je gida. Na yi me? Ai na ɗauka na dawo nan kenan zaka aiko min da takardata. Idanuwan shi kawai ya zura mata yana kallonta. Bai san har sai yaushe za ta shiga hankalinta ta yi ilimin ta natsa akan rayuwa ba. Mace kamar shaidaniya, gaba ɗaya rayuwarta na cike da tarin mamaki, sannan cike da iskanci kala-kala. A ganin sa da ta san dukkanin rayuwar ɗan adam rubutaccen al'amari ne daga Allah, da wataƙila bata dinga bata akan ta lokaci ba gurin matsa masa akan saki. Ya kusan minti 10 yana zaune yana kallon ta, zuciyarsa cunkushe da bakin ciki. Ita ma har lokacin ƙwayar idanuwan tana kan shi cike da zafin zuciya ta ci gaba da cewa a yanzu na ƙara jin tsanar ka fiye da sauran lokutan baya. Saboda bayan ƙaryar da ka saba min ta zaka sake ni har da ƙazafi, babu kunyar Allah bare ta mutanen da suka taimaka wa rayuwarka. Ka girma ka zamo mutum amma ka iya buɗe baki a gabansu kana zayyano ƙarya akan Anta Afra. Ko da yake ba tun yau na san irin tsanar da ka yi mata ba, za ka iya faɗan kowane irin sharri akan ta, sai dai ka sani Anta Afra ba ta da laifi akan cire jarababbun 'ya'yanka da na yi. Idan akwai mai laifi ni ce nan, haka kawai bata ji ba bata gani ba ka ja an sake ta. Ai wallahi sai Allah ya yi mata mummunar sakayya akan ka. Ta karasa maganar tana jin tsaki cikin tsananin fushi. Tsaki ya ja shi ma sannan a hankali ya yi yunkura yana ƙoƙarin miƙe a tsaye. Wannan kuma damuwar ki da ki yarda da magana ta da kar ki yarda duk ɗaya. Ke ban ma son ki yarda, ki ɗauka a yadda zuciyarki ta ɗauka, da sannu wata rana za ki fahimci komai. Sai dai zan so ki fahimta tun kafin lokaci ya ƙure miki. Sai abu na gaba, maganar takardar sakin ki da kika buƙata kullum daga gare ni, wallahi azim ba wai ba zan iya sakin ki ba. Kawai dai kina cin darajar iyaye ne. Baccin haka ba sai kin zauna kina sake maimaita buƙatar wannan farcin ba. Ya karashe maganar yana tako a hankali a cikin ɗakin tare da zura hannuwansa gaba ɗaya cikin aljihun wandonsa. Can bayan kamar saƙon 2 ya tsaya ya fuskance ta. Idan za ki tashi mu je ki tashi, idan ba za ki tashi ba ki ci gaba da zama har illa ma sha Allah. Nan ba zan sake tunkarar ki da batun dawowa gidana ba. To ba za ni ba, ta furta a hankali tare da komawa ta yi kwanciyar ta. Ta juya masa baya tana kaɗa jikinta. Shiru yayi ya kasa kwakwaran motsi, ya ci gaba da kallon bayanta. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Ji yake kamar zuciyarsa za ta buga, sai dai zuciyarsa cike take da tausayi saboda ya riga da ya gama cutar da ya gama da rayuwarsa. A hankali muryarsa ta fito tamkar mai goyon magana. Da dai kin daina jin komai a ranki tare da sauke duk wani izza da jiji da kan da yake, dan Aliyu Muradi ya gama da ke, ya gama da rayuwarki, dan shine mutumin da ya fara sanin ki ɗiya mace wanda baki isa ki dawo da shi wannan budurcin naki ba. Ya bar ki har abada. Ni kuwa fa ko a yanzu idan na so zan samu irin ki ko guda nawa nake so. Yana gama faɗar haka ya juya yana taku a natse tamkar wani jinin sarauta. A matuƙar firgice ta miƙe zaune tana kallon bayansa, zuciyarta na wani irin bugawa da zafi tamkar za ta kama da wuta. Har ya kusan fita daga ɗakin, idanuwan tana kallon ƙofar kamar ta tsaye da shi ta gaggasa masa magana sirrinta, sai dai ina, ta rasa dalilin da ya sa bakinta da gangar jikinta suka kasa aiwatar da komai har ya ƙarasa ficewa. A tsakiyar falo suka haɗu da Momi, ya tsaya cak yana so sakiyarsa da kyan mota. Tana ganin sa shi da ɗaya ba tare da Kisna ba, ƙirjinta ya buga da matsanancin ƙarfi gaske. Ta zuba masa ido tana caya, na ga idanuwanka kamar sun yi ja. Babu komai Momi, kaina ne ya ɗanyi min nauyi. To kuma na ganka kai kaɗai, ina ita wannan take? Tana bacci, ta zo zuwa gobe idan Allah ya kai mu, ni zan wuce gida. To shikenan, ka yi ta haƙuri kaji har sanda Allah zai kawo maka sauƙin lamarin. Yayi shiru kai ba tare da ya amsa ba, ta sake tsare sa da idanuwanta. Ko kana buƙatar wani abu ne?
Ya girgiza mata kai alamun a'a, ka kama hanya ka tafi, dare na yi. Allah ya tashe mu lafiya, amin mamana. Ya amsa tare da sa kai ya fice. Kisna na jin fitarsa ta rushe da wani irin kuka mai cin rai tana juya maganarsa, da gaske fa ya cuce ni. To ni yanzu ya zan yi na dawo da budurci na? Ta yi wa kanta tambayar tana ɗaura hannuwanta duka bisa kanta. To ke me yasa ba za ki haƙura ki zauna da shi ba? Ki zauna da shi mana, tun da dai shi ne ya raba ki da budurcin ki. Shiru ta yi, ta rasa me yasa har yanzu zuciyarta ta ki karɓar sa a matsayin abokin rayuwarta. Ta rasa me yasa kullum take tunanin kuɓuta daga hannunsa. Ta daɗe zaune tana kuka tana tunani, wani zuciyar na bata shawarar ta haƙura ta zauna da shi lafiya, tunda shi ne mutumin da ya amshi budurcinta da ba zai taɓa dawowa ba kamar yadda ya faɗa, yayin da wata zuciyar ke kwabarta akan zama da shi. Tana nan zaune shiru, ta saka wannan ta kwance wancan, har tunanin Anta Afra ya zo mata. Duk cikin abin da ya faru babu wanda ya fi damunta ya kuma tsaya mata a rai kamar batun Anta Afra tana son shi. Sam zuciyarta ta kasa yarda da hakan. Gashi dai a gabanta komai ya faru kuma Anta Afra bata Musa ba. Kuma idan ba za ta manta ba, ta sha ganin Anta Afra tana cikin damuwa har ma ta tambaye ta dalili. To ko dai da gaske ne ba ƙazafi Muradi ya yi mata ba. Kai ƙarya ne, Anta Afra ta fi ƙarfinsa. Ni ma ba na kasa son shi, ina ga mace kamar Anta Afra. Ta lalubo wayar ta soma neman layinta domin jin cikakken gaskiya daga bakinta, amma nan ban shiru ba ta shiga. Ta koma ta kwanta lamo, hawaye na gangaro mata ta gefen idanuwanta. Ta daɗe kwance jikinta a kasalance tana tunani. So take bacci ya ɗauke ta ta huta ko ta samu zuciyarta da gangar jikinta su samu nutsuwa, amma ta kasa. Bangaren Muradi kuwa da ƙyar ya kai kansa gida. Yana jin wani irin damuwa mara misaltuwa. Kai tsaye ɗakin sai nufa ya kwanta da gingina akan gado, ya ɗaga kansa sama yana kallon saman ɗakin, yana tunanin yadda rayuwarsa ke gudana mai tattare da ƙalubale iri-iri. Idan ya tuna shi ɗin maraya ne, ba shi da uwa, babu ɗan uwansa ba zai da zai nuna ya ce wannan jininsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya ji komai ya sake dagule masa. Cikinsa kuma da ya ƙwallafa rai wanda yake tunanin za su mai masa gurbin uwa uba, ‘ya'ya da dangi, an raba shi da su. Ya ja numfashi ya fesar da ƙyar yana cewa, Kisna, kin ci darajar iyayenki akan abin da kika ma. Dan su kaɗai zan iya ɗaga miki kafa domin su ne mutane mafi soyuwa a cikin zuciya. Sun tsamo ni daga ƙangi, sun inganta min rayuwa. Wannan abu kaɗai ya goge duk abubuwan da kika min, amma batun yafe wulaƙanta min ‘ya'ya da kika yi har abada ba zan yafe miki ba. Juyi yake yi yana jin zafin raba shi da ‘ya'yansa da ta yi. Jiya yayi abin ya dawo masa tamkar yanzu abin ya faru. Da ƙyar samun bacci ya yi awon gaba da shi a can kusan ƙarshen dare. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.